Littafin Amana Ta Ce, kashi na biyu. Baba Sani ya kira ya tambaye su suna ina, ya ce yanzu za su bar gidan Alhaji kenan. Suka ce ga su zuwa. Koda suka isa nan suka samu Baban Isiya da Sani sun ɗaure Sale mai gadi da Musa, don dama sun yi akan za su ɗaure su. Allah sarki, wanda ya gabata anan muka dakata. Na gode daga ni naku Ɗan Bello. Sabida a ce ɓarayi ne suka zo. Hakan suka yi, ko da su Kumus suka iso nan suka ga abin da ke faruwa. Dariya suka yi sosai suka ce, Alhaji baku da dama. Baba Sani ya ce, ya ina fatan kun kashe su ko? Cikin sauri Gumus ya ce, ai har gawan ma sai da muka harbar da su inda ba mai ganin su. Nan Kawu Isiya ya ce, aikin ku na kyau. Gumus ya murmushi ya ce, oga sai kuɗin fa. Baba Sani ya ce, ina zuwa. Cikin gidan suka shiga, ɗakin Dad suka duba durowa. Nan suka ci karo da damin kuɗi, sai da suka yi dariya sosai kafin suka ɗiba. Nan suka fito falo. Baba Sani ya zo cikin isgilanci ya ce, su Alhassan yau an sheƙa ƙiyama. To ina neran kai da taurin kai naka? Yau za mu fancaka da dukiyar da kake takama da shi. Yana zuwa kan Hajiya sai da ya shure ta da ƙafa. Ke kuma 'yar iyayi, yau mun yi maganin ke da 'yar da kike so, har da ɗauko bare wanda ba ku san daga ina yake ya fito ba. Kuka fifita shi a kanmu mu da muke 'yan gida. Yau duk ba kwa nan mun aika ku barzahu. Dukiyarku kuma cikin ruwan sanyi za mu caccaka ta ta dawo namu. Dariya sosai nan suka fito suka fara suka shigo mota suka nufo don su sallami su Gumus. Koda suka je gidan su Kawu Isiya wanda tuntuni ba kowa a ciki kuma ba nisa yake sosai da gidan Alhaji marigayi ba. Nan suka shiga, koda suka zauna nan Baba Sani ya ce, yau burinmu ya cika, mun gama da wannan mutumin mai suna Alhassan da iyalansa. Kamar yadda muka yi alkawari za mu ba ku 400K, kowa zai ɗau 200K kenan. Su Gumus kenan ya ce, oga mun gode amma muna so a ba mu mota ko da ƙwaya ɗaya ne. Eh, mu samu na yawo a gari. Ko wani aiki ne kuke so za mu yi muku cikin sauƙi. Kawu Isiya ya ce, a'a ba zai yiwu ba. Abun ya so ya musu rikici. Abun ya so ya kawo musu rikici. Baba Sani ya ce, ba matsala za a duba, in komai ya lafa za a baku. Nan ya ciro 300K ya basu ya ce, ku riƙe wannan kafin komai ya lafa za mu sallame ku. Gaba ɗaya nan suka yi sallama kowa ya kama gabansa. Da safe 'yan uwa suka fito don wasu sun ji ƙarar tsayuwar mota, don haka suka yi cirko-cirko. Gashi jiya an yi ruwa sosai. Maƙwabcin Dad wani mai suna Alhaji Abubakar ya ce, ‘yan uwa yau ban ga Alhassan a masallaci ba, kuma duk rintsi in ba jinya ya yi tsanani ba yana zuwa sallah, amma yau shiru, ko lafiya? Wani mai suna Alhaji Kabir ya ce, ni jiya fa kamar an shigo unguwar nan, don duk da ƙarar ruwan sama da ake yi zubawa na ji kamar na ji harbin bindiga. Sun daɗe suna jimami kafin wani a cikinsu ya ce, kamata ya yi mu shiga gidan mu gani. Nan suka ɗunguma suka shiga, tun a ƙofa suka ga masu gadi an ɗaure su. Da sauri suka isa wajensu, bakinsu an toshe da tsumma, kunce su suka yi. Nan Alhaji Abubakar ya fara tambayar lafiya, sun wahala ya sa ba su ba su ansa ba, saboda ɗaurin da aka yi musu ba na kaɗan ba ne, ɗauri ne mai kyau, hakan shi ya galabatar da su. Da sauri suka nufi cikin gidan. Bayan sun shiga a falo suka tarar da gawan Alhaji da Hajiya. Nan suka soma jimami. Masu kuka suka fara yi. Alhaji Abubakar maƙwabcin Dad police ne, nan take ya kira jami'an tsaro suka fara bincike. Nan suka je ɗakin Auta inda suka ga yadda aka baza kaya da alamar kare kansu suka yi da kuma fasa windo da aka yi, gashi ba Auta. Ko da suka zaga nan suka ga jini da kuma alamar harbi da aka yi ne ta waje. Alhaji Abubakar ya ce cikin ɗayan biyu, ko sun kashe Zainab ko sun ɗauke ta. Ko da suka Dawo gida. Sai a lokacin ya tuna da Amar, nan ya nufi ɗakin da yake tsammanin nasa ne. Sallaya ta gani an shimfiɗe shi, alamar an yi sallah ne a kai. Da suka fito suka nufi ƙofar baya, nan suka ga an tura ƙofar an shiga. Duk binciken da suka yi ba wani amsa. Nan suka kira Alhaji Sani da Baba Isiya suka saida musu. Koda suka zo gidan kuka suke yi sosai, kai ka rantse ba su da hannu a cikin wannan aika-aikan. Har Sani na kirarin in ya san wanda ya aikata wannan laifin wallahi sai ya ɗau fansa. Kawu Isiya kan koma ce iyakaci yadda yake ta kuka. Haka police suka tafi da gawawwakin don ƙara bincike. Amar da Auta kuwa tafiya ya yi sosai. Sun iso cikin gari kuwa dare ya yi sosai don asuba ya kusa. Nan suka samu inda ba a yi ruwan ba, ya kwantar da Auta, ya yagi zanin da ke ɗaure a saman kayan baccinta, ya kulle hannunsa, sai runtse ido yake alamar zafi. Ya ɗaure fuska, hannu ya ɗauke ta suka ci gaba da tafiya. Sun yi nisa sosai ga wani mai mota ya zo wucewa, nan ya tsare shi, sam ya ki tsayawa, haka ya ci gaba da tafiya. Sai ga wani, da alama wayannan irin 'yan tasin nan ne masu zuwa gari zuwa gari, masu zuwa gari da gari. Ya ki tsayawa, ko mai ya tuna ya dawo ya ɗauke su. Nan Amar na ce, "Ina zan kai ku?" Amar ya ce, "Ban sani ba." Mutumin ya ce, "To ni Saminaka zan je yanzu." Ya ce, "Mu je ka ajiye mu ko da hanya ne." Wannan kenan. Motar suka shiga, nan mutumin ya ce su ba da kuɗinsu 500,000 kuɗin mota. Sai a lokacin ya tuna ba su da ko sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da ya furta. Gashi sun yi nisa sosai, sun shiga jeji don sun bar cikin garin Kaduna sosai. Jiki ba ƙwari ya ce wa direba, "Don Allah ka taimake mu, wallahi fitowar gaggawa muka yi, ko sisi bamu da shi a jikinmu." Direba ya narko ashar ya yi ƙwafa, "Baka isa ba, zan ɗauko ku a bati ne ba ko sisi kake nufi? Inda mai yayi tsadan nan ka ce in ɗauko ku babu kuɗi, wallahi ba zai yiwu ba. Wa ya sani ko ɗan iska ne ma kai ka sato musu yarinya? Ina za ka da wannan 'yar? Gashi jikinta duk jini, ka lalata mata rayuwa, ko sayar da ita ma za ka yi?" Nan take Amar ran shi ya ɓaci, don tun da yake ba abin da ya tsana kamar zargi ko ƙazafi. Shi da ya tsani zina a rayuwarsa, me zai sa ya aikata? Cikin ɓacin rai ya ce, "Kai malam, ya ishe ka, in har ba za ka taimaka min ba kar ka yi min wannan zaton." Nan mutumin ya ce, "An yi maka kuma za ka fita a nan, wallahi sai ka bani kuɗi na." Nan ran Amar ya ƙara ɓaci, sai wai shi da yake nema da guminsa, ga kuma Zainab 'yar gata, gaba ɗaya wai yau su ne a wulaƙance. Gashi an kashe su Alhaji, shi kenan zai sa a dawo de gashi Zee ta dawo marainiya. Nan take ya ji hawaye wasu na bin wasu. Sai a lokacin ya kalli agogon hannunsa mai kyau ya ce ma direba, "Bani da kuɗi, amma ga agogona za ka karɓa, ya fi ƙarfin kuɗinka." Direba ya ce, "Na gani." Ko da ya karɓa ya gani, ya san zai yi tsada da yawa. Nan ya ce, "To shikenan. Yanzu in kai ku Saminaka ne ko za ku sauka a nan?" Tsabakin ran shi ya ɓaci, "Mu a nan mu sauka." Ya ɗauki Auta suka fita, gefen hanya ya kwantar da ita. Lokacin gari ya waye sosai, sai a lokacin ya ga ƙafarta ya kumbura sosai, bakinta ma ya kumbura sosai, gashi ya yi ja abunka da farar mace. Gindin wata ƙatuwar bishiya ya je ya shimfiɗa ta, fallen zani ya shimfiɗa ya kwantar da ita. Ga yunwa ya soma damunsa, ga hannunsa yana musu zafi sosai. Bayan ya kwantar da ita ya soma dube-dube ko zai ga ruwa don ya sha ya kuma yi alwala. A cikin garin Kaduna kuma Alhaji Abubakar, ko in ce Inspector Abubakar, Shi ya tsaya a kan gawan su Dad har aka yi jana'izar su, aka kai su gidansu na gaskiya. Kafin ka ce me, labari ya baza gari. 'Yan uwan Dad sun taru a gidan. Ko da Sadiya 'yar Baba Sani ta ji labari, ba ƙaramin girgiza ta yi ba saboda tasu ta zo ɗaya da Zee. Ta shiga tashin hankali don suna shiri sosai. Inspector Abubakar da ya koma gida ya tausaya ma 'yarsa Bilkisu don ƙawar Auta ce sosai, ta yi kuka kuma nan ta ɗauki aniyar sai ta ɗau fansa akan duk wanda ya aikata abun. Bayan kwana 3 da rasuwan su Dad, 'yan uwansa suka ce su duk wanda ya yi abun nan sun barsa da Allah. Surutu kala-kala suka rinƙa yi har sai da Inspector Abubakar ya so ya gane su. Bilkisu kuwa ranar kwana na 3 ta sami abbanta akan ita ta canja ra'ayi daga kan science course, yanzu law za ta karanta don ta zama barista, don ta nema ma ƙawarta aminiyarta hakkinta da cutar da ita da aka yi. Kuma ta ce, "Abba, ni a jikina ina jin Zee bata mutu ba, ko ga yanayin statement ɗin da aka samu, kuma kaga ba a ga Amar ba. Ni na san yana tare da ita kuma ba zai cutar da ita ba da yardan Allah, don yana da hali mai kyau." Inspector Abubakar ya ji daɗin maganar 'yarsa Bilkisu wanda yake kira da Futihatul Khairi. Ya mata huɗuba, ya mata addu'a kan alkhairi, ya mata addu'a akan fatan nasara da kuma samun nasara akan abin da ta sa a gaba. Su Baba Sani nan suka fara kiciniyan raba dukiyar Dad, har ya so ya zama musu saɓani da Baba Isiya akan wanda zai zauna a gidan Dad. Da ƙyar Baba Isiya ya haƙura akan shi za a bashi motar Dad babba ya riƙe. Rayuwa kenan, wai naka na jikinka shi yake son ganin bayanka, ba a tunanin su ma za su mutu, ba sa tsoron Allah. Wannan wani irin zamani ne, burin wasu mutanen su ci amana. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani amana na gefen siraɗi da zumunci. Duk wanda ya karya ɗaya a ciki to ya sani, to ya san makomarsa, don ranar ƙiyama akwai wasu ƙugiyoyi a ƙasan gadan siraɗi. Duk wanda ya ci amana ko ya ɓata zumunci, ko da ya kusa tsallakewa, hakan ƙugiyan za ta finciko shi ya faɗa. Kafin ya isa duk sun yaga naman jikinsa. Ya salam! Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara rayuwarmu, musamman zumunci da amana, mu kiyaye su. Allah ya sa mu dace da ƙarshe mai kyau. Ya Allah, ka ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Amin. Amar sai da ya yi tafiya mai nisa kafin ya ga wani rafi. Nan ya rasa ya zai yi, ya ɗebo ruwa ya kai ma Auta ta sha ko za ta ji dama-dama. Ga tausayinta, shi kam kasa sha ma ya yi, har Auta ta ba sa tausayi. Ta ya ma zai iya shan ruwan nan Auta bata sha ba? Ya sanya hannunsa biyu ya ɗibo ruwan ya nufi gunta. Tun kafin ya iso ruwan ya zube. Nan ya ji wasu hawaye sun zubo masa. Yana zuwa ya kusa da ita, ya ga sai wani irin nishin azaba take yi kamar mai shirin mutuwa. Amar bai san lokacin da ya saki kuka kamar ƙaramin yaro ba, yana cewa, "Zainab, don Allah kar ki tafi ki bar ni, ke kaɗai kika rage min, bani da uwa, bani da uba, gashi sun kashe mana Dad da Hajiya, in kin tafi ina zan sa kaina?" Kuka yake yi sosai da sosai. Ni ma rash ban san lokacin da na saki kukan tausayi ba. Allah sarki rayuwa, juyi juyi. Allah ka kawo masu Auta da Amar mafita, amin. Wannan kenan. Nan ya saki kuka mai ban tausayi, jijjiga jijjiga ta ya ringa yi, sai ya ga ta saki hannunta ko motsi ba ta yi. Da sauri ya ɗauke ta ya yi gun rafin da ita. Yana isowa ya ga wani ɗan tsoho ya ɗibi ruwa a gora. Tsohon nan yana ganin halin da Amar ke ciki ya sa ya ce, "Subhanallah, bawan Allah, me ya same ta?" Amar kasa magana ya yi, sai hawaye wani na bin wani. Tsoho na ganin halin da Amar ke ciki Ya ɗibi ruwan a goran da bismillah ya watsa mata sau biyu. Nan take ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi, muryanta a dashe, ga jikinta ba ƙwari. Duk ya mutu. A hankali take magana sai da Amar ya sunkuyo daidai bakinta kafin ya ji me take cewa. Wayyo ƙafarta! Amar da sauri ya riƙe kafaɗar ya riƙe daidai bakinta kafin ya ji me take cewa. Wayyo ƙafarta! Amar da sauri ya riƙe kafaɗar. Sai a lokacin tsohon ya lura da ƙafan ya ce, "Ya salam, mu gani." Ya riƙe ƙafar nan ya ce, "Ayyo, ai wannan cizon kunama ne ya dame ta." Ya ce, "Yanzu ku biyo ni in taimaka mata." Amar ya ɗauke ta suka bi tsohon. A cikin garin Kaduna kuwa su Baba Sani sun shiga sabon rayuwa mai daɗi da dukiyar da suka daɗe suna mafarkin samu. Sadiya san tana jin daɗin yadda Abban take zaƙewa akan dukiyar ɗan uwansa tunda ba a ga Auta ba, kuma hakan bai tabbatar da cewa Auta ta mutu ba. Abin duniya duk ya ishe ta. Haka rayuwa ta kasance musu cikin nishaɗi har sun manta da wasu su wai Alhassan da Fatima da wata ɗiyarsu Zainab. Bare Amar ɗan kallo. Amar ko haka ya bi tsoho nan sun yi tafiya mai nisa sosai kafin suka iso wani ƙaramin ƙauye wanda gidaje ne a ciki bai fi a ƙirga ba. In ka zo gida ɗaya sai ka yi tafiya mai nisa kafin ka iske gida ɗaya. Ko da suka iso ƙofar wani gidan an masa rufi da ciyawa sai katangan kara aka ɗan zagaye da shi a gidan na biyun kenan. A gidan sai katangan kara da aka zagaye a gidan na biyun kenan. A gidan sai gidan ƙadangaru da kaji 'yan ƙanana da agwagi. Suna sallama wata 'yar tsohuwa ta fito daga ɗakin da ke zaton nan ne ɗakin su. Ta ce, "Lale marhaban, baƙi muka yi ne?" Ganin Amar riƙe da joda ga jini a jikinta yasa ta ce, "Lafiya kuwa? Su waye waɗannan?" Tsoho nan ya ce, "Baƙi ne." Da sauri ta ɗauko tabarma saƙar kaba ta shimfiɗa musu. Amar ya kwantar da Auta. Tsoho nan ya yi ɗaki ya shiga ya ɗauko wani 'yar jaka fara. Ya ɗauko magani nan ya kama ƙafar ya matse gun cizon sai da ƙari ya fito. Nan ya sake matsewa har sai da Auta ta yi ƙara sannan wani ƙari ma ya fito. Amar sai zuba hawaye yake yi sai da ya cire ya shafa mata magani sannan ya shafa magani nan da nan ya sa Inna Laure ta dafa musu ruwan zafi ta kawo musu kaɗan a kofi ya sa magani ya ba Auta da ƙyar ta iya shan kaɗan saboda maganin akwai ɗan ɗaci tana ta runshe idanuwa. Bayan Auta ta sha magani sai aka dawo kan Amar nan shi ma ya kunce ɗaurin da ya yi ma ciwonsa. Tsohon nan da na ji Inna Laure na kira da Malam ya ɗauko wasu magunguna ya wanke masa ciwon da wani farin ruwa. Nan ya hango ƙaramin gilas ya shiga hannun sai da ya ɗauko aska ya ciro gilas ɗin. Duk da Amar namiji ne sai da na ga ya idonsa ya yi jajawur da alama yana jin zafi sosai. Bare ciwon ya kwana a jikinsa. Auta kan kasa jure gani ta yi sai kifa kanta ta yi tana kuka mara sauti. Wai yau ita ce a wannan ƙauyen da babu wuta bare ruwan famfo kafin a sauko gun kwanciya mai kyau. Nan take kalaman dad ɗinta ya faɗo mata inda yake mata nasiha na ƙarshe akan ta yi haƙuri a duk inda ta samu kanta sabida yanayin rayuwa. Allah sarki duniya kenan, wai a ce su Baba Sani Su za su kashe min iyayena akan dukiya da son duniya? Me suka maida zumunci ne? Cin amana? Wannan wani irin rayuwa ne? Sam ba sa tausayin ballantana kai inna lillahi. Ba sa tunawa za su mutu su ma su koma ga Allah. In har haka amana take, to gaskiya mai riƙe maka amana a duniya sai an gani. Duniya Allah ya kyauta ya sa mu dace da ƙarshe mai kyau, amin. Hawaye ke gangara mata daga idonta, ta yi nisa cikin tunani sai ji ta yi ana share mata hawaye. Tana ɗaga ido ta ga Amar ne, shi ma hawaye yake yi. Sai a lokacin ta samu ta saki kuka mai ban tausayi, shi ma kukan ya sake. Nan aka rasa mai rarrashin wani. Allah sarki, duka duka ɗan Bello ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.